Thunder Blowers Online TV.
A su Alhaji Ahmad Muradun suna ganin cewa mafi akasari wa'yanga kima-kima ayyukan da kun ka ɗauko ayyuka ne, kamar in ka saurari ciyaman na Zamfara Circle da bakin shi ya faɗa cewa shi a mahanga ta da kuma mahangar Zamfara Circle, wannan gwamnati gwamnati ce ta 'yan jin daɗi, gwamnati ce, misal ai ra'ayi ne.
Ra'ayi dai ne wanda ya faɗa.
Kuma gwamnati ce wadda take ƙoƙarin kashe maƙudan kuɗi don jin daɗin ƙwarorin mutane. A nashi ra'ayin yana magana cewa idan ka dibi ginin gidan gwamnati, gwamnati lodges ɗin nan na Kaduna, idan ka dibi wanga airport ɗin da kuke batun kashe masa ga biliyan 16, ya ce wani amfani yake da shi ga majority na talakan jihar Zamfara?
Wannan ra'ayin ka ne
Eh, shi wai misali ni ma ina so in jiwa maka wannan tambayar. Kana ganin me yasa kake ganin a lokaci ya na jihar Zamfara ta kashe maƙudan biliyoyin kuɗi wurin waɗanda ayyukan da ake ganin gwamna da mukarraban shi ɗaya ne kila za su himore ma gajiyar wa'annan? Akwai wani daga cikin 'yan jam'iyyar APC da zo ya ce to wai hujjar da kuke kawo musu koyaushe, idan gwamna ya yi ba gwamna biyu ko uku bai aji su gidan gwamna, wai dole sai gwamna ya karɓi bakuncin gwamna. Akwai wanda ya min wa tambayar, ce to wanda an sata.
Dokta, wannan ra'ayin kan shi ne.
Na.
Shikenan, yau duk inda aka hito sai mu ce jihar Zamfara ko haka nan za a ta tayi, haka nan za a bunga. Kowa ya san cewa duk ƙasar ga jihar Zamfara da ya bata da airport, bata da hilin jirgi wanga. Eh, sannan yanzu duk wani abu wanda wani investor ko wani abu wanda zai abun ka dibi duk jihohin da suke suna da airport, suna da abubuwan su. Shin yin airport din ga wani irin abu zai kawo mana kuɗin shiga misali ga jihar Zamfara ba da ita ƙasa baki ɗaya?
Cewa sun kai da ku yi conventional ba cargo ba, tunda wasu abin da suke cewa ma da kuka tashi sai kuka ɗebo ta cargo maimakon conventional.
Shi Alhamdulillah, mai daraja gundo abun da zai yi shi abun na inganci ne wanda ko lokaci an zo ba za a ce a sake ne ko abun ga an yi shi once for all na da nan haɗin ɗaya.
To, Honorable Muradu, a kaji ɓangaren gwamnati hujjojinsu, bai yiwuwa a ce komi Zamfara mu ɗaya ba mu da komi, mu abba mu da.
Saman ba mu da hanyoyi na kuɗin shiga.
Ko babu hanyoyin kuɗaɗen shiga.
To, na ji.
Ya kuke kallon abin ku?
Ah, to Mallam Anas, ina son tambaye ka.
Yi tambaya ka.
Kana da tijo da ɗiya cikin gida da jikoki. Misali, irin zaman mu na gargajiya ma ko irin abin nan. Ɗiyan ga kila da ma san su kowa na da ɗaki ne, gashi nan gida ya mace. Ka ja? Ɗiyanka wasu ma kila suna kwana gidan makwabta. Amma da ka samu kuɗi, maimakon ka taho ko ɗaki guda ka yi inda ɗiyanka za su kwanta, sai ka tai kana gina gareji don baƙo in ya taho shiga. Me sunanka?
To, ban san yadda a to
That's exactly what's happening.
Magana bako bakon na ya to biyan kuɗin nan za a bayan kuɗin gidan nan ko ba ya biya.
Honorable
Bari mu je inda ya sauka.
Number one, yana son ka fahimci kamar yadda ina ga jaji ne ya ce gwamnati ce ta 'yan kwalisa.
A wannan ciyaman na Zamfara Circle.
Na Zamfara Circle. Fine, fine, naji shi ne. Ya ce gwamnati ce ta 'yan kwalisa, ya ka gane sunan kamar kulba. Ka gane? Ta 'yan kwalisa ce. So shi yasa shi yasa Kana jina?
Ta yi da ɗayan talakawa a wanga gwamnati.
Shi yasa an kai challenge challenge kusa ga gidan gwamnati saboda baki ne. Shi yasa na ma ji wani clip na lokacin da yana rantsuwa ba wanda ya sai hana ya gina Government House. Ni wallahi na azama an gina. Tunda ni ban ta yi dan babban Ka gane?
Waccan gwamnati ta wuce ta An kai an gina gwamnati.
That's two.
Honorable, bare ya sauka.
Kanan three. Idan in dai ba bura sun mure na hankalin Zamfara ba, a jiha irin Zamfara ka ce dalilin ka na gina hotel shine revenue ko kuma improving na IGR.
IGR.
Ka gane? Duk hanyoyin da akwai na inganta kasuwanci a Zamfara, hanyoyin da ya kamata a bi na inganta jin daɗi da walwalar al'umma a Zamfara da infrastructural development, duk babu wani abu da zai ƙara mana IGR sai an ta an gina gidan sharholiya Kaduna. Eh, ƙwarai da fidi gwamnan Kaduna za ta iya ta ce lalle babu iri ne, saboda ta san ko su ba su da shi, in sun yi baƙo hotel suka kai shi. Misali, kai dai an dai mai da dukiyar al'umma ganima.
Da farko dai ina so ɗan yi ta'aliki kan abin da ya kawo har magana cewa me yasa muke buƙatar airport a wannan lokacin.
To, kana son convincing reason ake so ka bada.
Ina sanin Ita magana airport ba yau aka fara ta ba.
Tun lokacin Mamuda.
Mamuda ya yi attempting ya yi ta. Tsohon gwamna shi ya ce hama ya gama. Akwai wani mai waƙa daga Anka wanda yake cewa ya ce mana gina tashar jirgi, ina an ka yi ta, sai dai in ba nan Zamfara ne ba. Mawaƙi ne yake tambayar tsohon gwamna wanda yake ya faɗa cewa har ya gama airport.
Kai wanda har yanzu ka
Ina zuwa. Bayan ita ya ce ya gina sabuwar government house. Duk suna cikin abubuwan da ya faɗi cewa ya yi. Ba sabon abu ba ne. Idan muka dubi makasudi da tsohon gwamnati da wagga, dukkan suna da sha'awa ga airport, amma wannan gwamnatin ta yi zama kuma ta yi ɗauka abin da gaske, shi yasa har ta fara kuma har ake yi. Amma shi ga tsohon gwamnati almara ce kawai, ya san amfaninta amma bai iya yi. Idan muka duba kamar yadda Honorable ya ce, duk kusan Najeriya babu inda babu airport sai ta Zamfara. Kuma idan har akwai inda ake aiki na tawalu na Allah, Saudiya ko Umara, to baro bayan jihar Zamfara ne, wanda yake ba kafa ake shiga ba, mota ake shiga ba.
Jirgi ake shiga.
Lokacin da gwamna ya zo, ya ɗauko ƙuduri na cewa ya kamata mu dawo rakiyar dogaro daga allocation da muke samu daga gwamnatin Tarayya.
tarayya.
Da su cikin dukka wani major decision da za a yi, musamman abin da ya shafi amfani da taxpayers' money, kuɗi Da na al'umma ne.
da gwamnati za ta ɗauka, na al'umma.
Ya wuce gwamna ko wasu ɗaiɗaikun mutane su ga ai abu kaza ya dace, kuma ba shi ne priority na mutane ba. In ma kuskure ne tun daga wanda ya fara magana airport, quite okay, muna buƙatar airport, amma duka mu duba jihohin nan, ba rana guda sun ka tashi sun ka gina airport ba. Mai yawancinsu long term plan ne an kai, kuma based on matsalolin da suke fama da su, musamman in mu yi la'akari da uncertainty na sources ɗin da muke samun kuɗin.
Kamar ta Katsina, na san shekara 4 ana yin ta.
Thunder Blows Online TV.
Thunder.